Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsatsibi littafi na biyu, kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da Gulzum ya ga ya tsira, sai ya daka tsallis ya kama rawa don murna. Cikin sauri ya sauko daga cikin ƙaton ƙoƙon nan ya je ya kwanci su Jafar ya ce, "Maza ku zo mu wajen nan da sauri don ba mu san abin da zai biyo baya ba. Babu mamaki macijiyar nan ta sake dawowa idan abin da ta haɗiya ya gama narkewa a cikinta." Ba tare da gaddama komai ba su duka suka rantama cikin jeji da gudu, ba tare da sanin inda suka dosa ba, sai da suka yi nisa sosai suka gaji, sannan suka tsaya a wani wuri mai tarin rairai suka zauna suna haki, har suka samu ‘yar natsuwa. Jafar ya dubi su Gulzum ya ce, "To ku banda abinku, me wannan macijiya za ta ji idan ta haɗiye mu nan duka? Ka duba fa ka ga yadda ta rinƙa loma ɗaya da manyan maridan nan tamkar mutum ya jefa ƙwayar hatsi a bakinsa." Gulzum ya murtuke fuska ya ce, "To banda abinka ai mai kwaɗayi ba shi da rainuwa, kuma ya kankanta abin lasa baya bari." Majalis ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kai jama'a, wanda bai yawo a duniya ba bai sha kallo ba. Ni kam tun da uwata ta haife ni ko a labari ban taɓa jin labarin macijiya irin wannan ba. Tsananin girma kuma mai dubban kawuna haka barkatai. Tabbas in muka samu nutsuwa sai na roƙi Masharira ta zana min taswirarta. Kun ga ku tashi mu kama gaban mu dan an ce zama waje ɗaya tsautsayi ne in ji kifi." Ko da jin haka sai Jafar ya bushe da dariya ya ce, "Wannan shine abin mamaki. Kare da tallan tsire, wai ya za a yi a ce aljani ya fi bil'adama tsoro? Gaskiya Gulzum kana ba ni haushi saboda raguwar zuciyarka." Cikin tsananin fushi Gulzum ya yunƙura don ya make Jafar in ya so komai ta fanjama fanjam. Amma haka bata yiwu ba sakamakon ganin wata irin ƙatuwar inuwa da ta lulluɓe su gaba ɗaya daga sama. Cikin firgici suka ɗaga kawunan su sama don su ga abin da ya yi musu inuwa. Kwatsam suka yi arba da wannan ƙatuwar macijiya wadda ta cinye maridan nan ta zubo kawunan ta ƙasa reras barkatai ba kyan gani suna fesar dafi. Kafin ɗaya daga cikin su Jafar ya yi wani yunƙuri tuni ta lanƙwame su gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafar yayin da suka fuskanci kaɗan daga cikin azabobin muguwar guguwa da ke cikin shafi na 16 a kundin Tsatsuba. A can fada Sarki Jalu kuwa bai ci gaba da baiwa su Zirjiyar labarin hikayar jarumi Nazimul da Gimbiya Lizayya ba. Sai bayan an zo da kan wannan bawa mai kula da damisar sarki wanda tsautsayi ya sa shi ya manta bai kulle ƙofar kejin damisar ba. A jiya da daddare ya zama na damisar ta yi fitar burgu ta shigo fada kuma ta nemi hallaka mai gidanta. Nan take Sarki Dijali ya ba da umarnin a yi waje da kan bawan a haɗa da mushen damisa a je a binne a jeji. Bayan tafiyar masu cika umarni ne sai Dijali ya yi gyaran murya ya ce, "To sai ku shirya don zan ci gaba. Lallai ina son na kai ƙarshen wannan doguwar hikaya ko ma shiga ta gaba don na sallame ku a cikin kwanaki 10 daidai ku kama gabanku." Ko da jin haka sai Boka Hajarul Maƙuri sai sun koyar da kansa ƙasa sakamakon ƙwallon da ke shirin zubowa daga idanunsa. Sannan ya ce, "Ya kai wannan sarki, haƙiƙa duk irin kayan da ka bamu babu mai tausayi kamar wannan. Na roƙe ka da ka hanzarta sanar da mu ƙarshenta don mu ji yadda za ta wakana." Sarki Dijali ya murmushi ya ce, "Ai da sauran abin tausayi ma a gaba. Ku dai ku bani aron kunnen ku idan na gama sai ku yi muhawara." Nan take Sarki Dijali ya ci gaba da bayani kamar haka. Lokacin da jarumi Nazimur ya saba Gimbiya Luzayya a kafaɗarsa yana laliban hanyar da zai biya koma wajen ‘yan uwansa su Bagwal. Sai Luzayya ta zille-zille tana ihu game da dukan bayansa da hannu biyu don ya soke ta ƙasa. Shi ko sai ya biris da ita tamkar wanda ya goya kaza. Haka dai ta yi ta wutsal-wutsal a bayansa. Shi ko ya ci gaba da tafiya ta cikin kwazazzabai, duwatsu da ruwa yana dube-dube da ƙwala abokansa kira. Amma shiru bai ji komai ba a jejin face amsa kowar muryarsa. Sai da ya jima a cikin wannan hali har ya zama na Gimbiya Luzayya ta gaji da ihu. Muryarta ta dashe kuma ko hannayenta ma ba ta iya ɗaga su. Bisa dole ta rungumi ƙaddara ta daina motsi saboda gajiya sai bacci ya kwashe ta akan kafaɗar jarumi Nazimur. A wannan lokaci duhu ya soma kuma jarumi Nazimur ya gaji sosai. Ko da ya fuskanci cewa Luzayya ta yi bacci sai isa gaban wata bishiya ya soke ta a hankali. Har ya miƙe zai tafi neman itatuwan da zai kunna su ji ɗumi sakamakon hunturun sanyin da ke kaɗawa a jejin. Sai ya tsaya ya yi gajeren tunani, don haka sai ya fiddo wata igiya daga cikin jakarsa ya ɗaure ƙafafun Luzayya, sannan ya kwantar da ita ta yi rubda ciki, ya ɗaure hannayenta ta baya don kar ta gudu. Sannan ya tafi neman itatuwar. Bayan kamar daƙiƙa 120 da tafiyar jarumi Nazimur, sai sanyi ya bugi Gimbiya Luzayya ta farka daga baccin. Ai kuwa tana buɗe idanunta sai ta yi arba da wata mayunwaciyar kura nesa can daga inda take. Ita dai wannan kura wannan rana ta yi ne da yunwa, domin ta gaji da neman abin da za ta ci ta rasa. Ko da suka yi ido ido da ido, sai kuran nan ta taso a guje haikan, don rashin haƙuri ma har tsalle take sama tana kare dira dirga gaba, don gani take gudun bai ishe ta ba. Ko da Luzaiya ta yunƙura don ta miƙe tsaye ta gudu, sai ta ji ƙafafunta da hannayenta a ɗaure. Nan take hankalinta ya ɗugunzuma, jikinta ya kama karkarwa don tsananin tsoro, bata san sa'ad da ta ƙwala uban ihu ba. A wannan lokaci jarumi Nazimur ya ɗebo kayan itatuwa niki-niki. Ko da ya jiyo ihun Gimbiya Luzaiya, sai ya watsi da itatuwan, yake ce da tsinannen gudu ya nufi inda ya baro ta. Gudu yake iya ƙarfinsa, kuma irin wanda bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Har yanzu bai daina jiyo ihun Gimbiya Luzaiya ba. Al'amarin da ya ƙara fusata shi kenan, ya ƙara ƙaimi. Kafin ya iso, tuni kuran nan ta yi tsalle sama ta dirga gaban Luzaiya. Nan take kuwa ta kai wa gadon bayan ta sufka da haƙoran bakinta. Cikin zafin nama Luzaiya ta mirgina baya, amma duk da haka sai da haƙoran kurar ya yage rigar Luzaiya, kuma suka karce fatar ta, jini ya tsatsafo. Kurar ta sake kai mata sabka a karo na biyu. Bisa rashin sa'a sai ta faɗa hannun jarumi Nazimir, ya shaƙe wuyanta, suka kama kokawa, su faɗi nan su faɗi can. A lokacin ne Gimbiya Luzaiya ta zuba musu idanu kawai, zuciyarta cike da tunani, kuma hawaye yana zuba a idanunta. Ta ce a ranta, "Wai shin menene ma dalilin da ya sa na tsorata da wannan kura? Ashe ba ni ce wadda ke neman mutuwa ba? Ya aka yi na kasance mai ƙoƙarin neman tsira? Haba Luzaiya, me kike so ki yi a duniya alhalin baki da kowa, baki da komai? Hakika kin yi kuskure da kika yi ihu har jarumi Nazimir ya kawo miki ɗauki da wuri. Inda kin yi shiru da yanzu haka kin mutu, kin huta da takaicin duniya." Tunda jarumi Nazimir yake bai taɓa haɗuwa da ƙatuwar kura irin wannan ba. A duk lokacin da ya sha arangama a jeji a yayin farautarsa. Ita dai wannan kura ta kasance mai taurin kai, ƙarfi da jajircewa. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna gumurzu, ya zama ta yi masa rauni sosai da faratan hannunta. Amma da zarar ta kawo masa cizo, sai ya goce ya naushi bakin nata. Saboda ƙarfin naushin nasa sai kaga ta zube ƙasa rikica. Amma kuma sai ta sake miƙewa cikin zafin nama ta afka masa. Yayin da jarumi Nazimir ya kuran nan ta taso tana so ta galabaitar da shi, sai ya harzuƙa, zuciyarsa ta yi baƙiƙirin. Kawai sai ya suri ƙafafunta biyu na baya, ya ɗaga ta sama, ya rinƙa hajijiya da ita tamkar wanda yake wasa da majaujawa. Bayan ya wulwula ta kamar sau 40 a sama, sai ya rinƙa rotsa kanta akan wani dutse har sai da ya ga kan ya dagwargwaje, sannan ya jifa da gawar kura, shi ma ya tsuguna a ƙasa yana haki da numfashi. A sannan ne suka haɗa idanu shi da Gimbiya Luzaiya. Ko da ya ga raunin da kuran nan ta yi mata a gadon baya, sai tausayinta ya kama shi. Cikin sauri ya miƙe ya je ya buɗe jakarsa, ya ɗauko magani ya shashafa mata a raunin, sannan ya kwance igiyar da ya ɗaure mata hannaye da ƙafafu, ya jinginar da ita a jikin bishiya. Kawai sai ya juya mata baya ya ce, "Idan kin so kina iya ƙoƙarin guduwa, amma ki sani ba za ki iya tsere mana ba a cikin jejin nan. Duk inda kika shiga kika ɓuya, sai na lalubo ki." Yana gama faɗin hakan ya tafi ya barta a wajen cikin tunani. Me kike jira ne? Dama ta samu, walau ki gudu ko kuma ki sami wani icen ki tsire cikin ki mutu, ko kya huta da baƙin cikin rayuwa. Zuciyar Luzaiya ce take saƙa mata waɗannan maganganu. Me yasa na rayu har na tsawo har na kawo yanzu? Lallai akwai wani dalili a ƙarƙashin wannan sanadi. Zai fi kyau na tsahirta don na ga wannan dalili da idanuna, tun da dai na yi iyakar ƙoƙarina akan na ga na halaka kaina, amma abu ya faskara. Duk da kasancewar ban yi imani da ɗaya daga cikin irin addinan zamani ba, babu mamaki wani ubangijin ne yake tsara rayuwata saboda wani ɓoyayyen dalili. Da zayyana cikin wannan tunani ne jarumi Nazimir ya dawo ɗauke da itatuwa. Shi kansa ya yi mamaki da iske ta har yanzu a zaune inda ya barta, kuma hawaye bai daina zuba a idanunta ba. Banda karkarwa ɗari babu abin da take yi. Nan da nan ya zube itacen gabanta ya kunna musu wuta. A sannan ya sake buɗe jakarsa ya fiddo wata riga wadda aka yi ta da fatar damusa ya lallaɓa wa Gimbiya Luzaiya. Shi kuwa dogon wando ne kaɗai a jikinsa na fatar zaki. Nazimir ya zauna tsallaken wutar suna masu fuskantar juna tsawon daƙiƙa 5. Wurin ya yi tsat, ba ka jin komai face kukan tsuntsaye da kuma kukan manyan namun dawa da ke can nesa. Nazimir ya katse shirin da cewa, "Me yasa baki yi ƙoƙarin guduwa ba sa'ad da na kwance ki na tafi nemo itatuwa?" Ba tare da ta ɗago kai ta dube shi ba ta ce, "Guduwa ta ba ta da wani amfani ko tasiri, domin na riga na yi kuskure tun da hannun ihu ka kawo mini agaji sa'ad da kura ta afka mini." Nazimir ya yi ɗan guntun murmushi, sannan ya janyo maganin nan da ya shafa mata a rauni ya fara shafa a nasa raunukan. "Bai kamata ki yi ƙoƙarin kashe kanki ba saboda baƙin cikin rashin mahaifinki, mulkinki da dangin ki. Tuna cewa mai rai baya fitar da rabo.
Za ki iya sake saduwa da mahaifiyarki nan gaba. Shin ba kya tunanin irin ɓacin ran da mahaifiyarki za ta shiga idan ta sami labarin mutuwarki? Ki sani cewa idan na kai ki ga sarki na ya aure ki, za ki ci gaba da rayuwa ne cikin tsananin jin daɗi da walwala. Ko da jin haka sai ta dubi jarumi Nazimir cikin ƙunar zuci ta ce, "Shin jin daɗi da walwala za su iya maishe da gurbin abokanka wanda ka rasa a wannan yaƙi da kai?" Ko da jin wannan tambaya sai idanun Nazimir suka ciko da ƙwalla, jikinsa ya yi sanyi gaba ɗaya, ya kasa cewa komai. Lizayya ta ci gaba da cewa, "Babu wani farin ciki da zai iya gusar mana da ɗacin zuciyar da nake ji sakamakon kisan gillar da kuka yi wa mahaifina. Ka yi sani cewa a duk sa'ad da na dubi abokinka nakan ji kamar na duk sa'ad da na dubi abokinka nakan ji kamar ana sukan zuciyata da tsinin masu. Inda zan kashe shi na yi gunduwa gunduwa da sassan jikinsa zuwa sala sala, mini mini, yadda tsuntsun kanari zai iya tsinta da bakinsa ya ci, ba zan wuce takaicin zuciyata ba. Ba ni da wani masoyi a duniya wanda ya fi ubana. Na rayu a cikin ƙaunarsa da begensa dare da rana, kuma cikinta zan mutu." Sa'ad da Luzayya ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka. Tausayi ya ƙara turniƙe Nazimir ya ce, "Na san har abada ba za ki iya yi mana afuwa ba, wato ni da abokaina. Amma ki sani ba mu kashe mahaifinki don buƙatar kanmu ba, sai don mu ceto rayuwarmu da kuma farin cikin iyayenmu. Kowane ɗa na gari ba shi da wani buri wanda ya fi na nuna iyayensa tsantsar ƙauna, kamar yadda suka nuna masa tun yana ƙarami kawai zuwa girmansa. Tsantsar ƙaunar da nake yi wa mahaifina ce ta sa na fita wannan yaƙi, amma ba wai don tsoro da bin umarnin sarkina ba. Hasali ma a duniya babu mutumin da na tsana fiye da sarkin garinmu, saboda zaluncinsa da rashin tausayinsa ga talakawa." Ko da Gimbiyar zai ta ji wannan batu daga bakin jarumi Nazimir sai ta cika da mamaki. Ta yi shiru bata ce komai ba. Daga can kuma sai ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan jarumi, ina son na yi maka wata tambaya idan har ba za ka samu damuwa ba." Nazimir ya ce, "Faɗi tambayar ki, in dai ina da amsar ta zan sanar da ki." "Shin za ka iya gaya mini dalilin da ya sa mahaifina ya ce idan ya bari aka kashe ku ya ci amana? Menene dalilin da ya sa ya kawo kansa gare ku ya umarce ka da ka sare kansa kuma ka kama ni ka tafi da ni? Ka yi sani cewa zuciyata ta daɗe tana damuwa akan wannan al'amari kuma ta shiga cikin baƙin duhu. Babu mai fito da ita zuwa cikin hasken fahimta face kai." Sa'ad da Gimbiya Lizayya ta zo nan a zancenta, sai jarumi Nazimir ya ajiye zuciya ya ce, "Ba komai bane ya sa mahaifinki ya yi haka ba, sai don ya saka wa mahaifina abin alherin da ya taɓa yi masa a baya kimanin shekaru 20 da suka gabata. Nan take jarumi Nazimir ya kwashe labarin abin da ya faru tsakanin Sadauki Halufa da Sarki Baril Bakus. Sarki Falil Bakus ya zayyane mata. Ko da ya ƙare labarin sai ta fashe da kuka tana mai cewa, "Hakika mahaifina masoyi ne a gare ni da hakika masoyinka masoyi ne a gare ni da mahaifina. Lalle kai ba abokin gabata ba ne, domin ba don darajar mahaifinka ba da na girma a cikin maraici. Hakika mahaifina ya riƙe amana kuma ya tabbatar da alƙawari. Ya kai Nazimir, ka yi sani cewa daga yau na rungumi ƙaddara kuma zan kasance mai bin umarnin ka mu isa ƙasar ka danƙa ni a hannun sarkin, domin hakan a gare ni shine cikar riƙe amanar da ke tsakanin mahaifina da mahaifinka. Lallai kun yi halacci a gare mu, lokaci ya yi da za mu saka muku. Ina mai roƙonka da ka yafe mini kurakuran da na yi maka a baya." Nazimir ya yi murmushi ya ce, "Ai duk abin da kika yi min ban ga laifinki ba, dan kin yi ne don sanin martaban mahaifinki." Haka dai Nazimir da Gimbiya Lizayya suka ci gaba da hira har dare ya raba sosai. Ya umarce ta da yin bacci, shi kuma ya yi gadin lafiyarsu. Ko da jin haka sai ta miƙe tsam ta dawo inda yake ta kwanta tana mai ɗora kanta akan cinyarsa ta ce, "Yanzu hankalina ya kwanta da kai, na san cewa har abada ba za ka cutar da ni ba, domin kai masoyi ne ba maƙiyi ba." A iya rayuwar jarumi Nazimir mace bata taɓa kusantarsa ba irin yau, sai dai a larura ko a wajen yaƙi. Don haka lokacin da Gimbiya Lizayya ta ɗora kanta akan cinyarsa sai gaba ɗayan tsigar jikinsa ta tashi. Ya ji kamar ya ture ta, amma da ya tuna cewa ‘yar sarki ce fa mai mulki kuma wadda ke cikin baƙin cikin rayuwa mai matuƙar buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali, sai ya ƙyale ta. Yayin da asuba ta fara gabatowa sai Lizayya ta farka daga bacci ta roƙi Nazimir da ya kwanta don shi ma ya ɗan rintsa. Nazimir ya ce, "Ai gari ya kusan wayewa, don haka kai ma sai ka kwanta." Nan fa gaddama ta ɓarke a tsakaninsu, da ƙyar ta shawo kansa ya amince ya kwanta, ita kuma ta ci gaba da tsaron lafiyarsa. Lizayya bata tashi Nazimir daga bacci ba sai da gari ya waye sosai rana ta ƙwale. Ko da farkawarsa kuwa ya ga ashe gari ya daɗe da wayewa, sai ya dubi Lizayya ya ce, "Ya Gimbiya, Me yasa kika bar ni ina ta bacci har tsawon lokaci haka?" Yayin da Luzaiya ta ji wannan tambaya, sai ta yi murmushi ta ce, "Saboda kai ma ka bani dama na samu isasshen bacci, kuma na san cewa akwai bashin bacci mai yawa a tare da kai. Idan baka yi ba, za ka iya samun matsalar lafiyarka." Wannan batu ba ƙaramin bashi mamaki ya ba, domin shi a tunaninsa bai ga dalilin da zai sa ta damu da lafiyarsa ba. Nazimir ya miƙe tsaye, ya ɗauki kwari da bakansa da kuma takobinsa, ya gyara musu zama a jikinsa. Ko daga nan haka sai da zai ta dube shi cikin damuwa ta ce, "Ina kuma za ka je?" Nazimir ya maida mata murmushi ya ce, "Zan je na yi farauta abin kalashi. Ai kuwa sai dai mu tafi tare, don ba zan yadda ka bar min kaɗai ba a wannan mugun daji." Wannan batu ba ƙaramin mamaki ya baiwa jarumi Nazir ba, domin tunaninsa Luzaiya ba ta kasance matsoraciya ba. Inda ko matsoraciya ce, ai ba za ta hau doki ba ta yi wa mayaƙa jagora a lokacin nan da ake gumurzun yaƙi tsakanin su Nazimir da baradan mahaifinsa. Jarumi Nazimir ya dubi Gimbiya Luzaiya ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Haba ranki ya daɗe, ai ni zato na ke jaruma ce daga cikin mata. Ya kuma kike nuna gazawarki a fili haka?" Luzaiya ta yi murmushi ta ce, "Ai ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Tabbas ko kaɗan ban yi kama da jaruma ba, haka kuma ba ni da sura irin ta jarumai." Ba tare da ɓata wani lokaci ba jarumi Nazimir ya nausa cikin jeji yana mai sauri sauri, gudu gudu. Luzaiya ta bi shi a baya, duk inda ya ɗauke sawunsa sai ta sa nata. Ko kaɗan ba ta yadda ya ba ta tazara ba. Suna cikin dube-dube ne jejin, Nazimir ya hango wata barewa, ai kuwa yana ganin ta ya ɗana baka akan kwari ya saita ta. Ko da ya saki bakar, sai barewar ta ruga cikin dawa. Kibiyar ta wuce ta saman kanta. Ko daga nan aka sai Nazimir ya bi barewar da gudu. Ita ma Luzaiya sai ta bi shi a guje iya ƙarfinta don kada ya ɓace mata. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna wannan gudu ba su cimma barewar ba, ita kuma barewar ba ta ɓace musu ba. Ya zama Luzaiya ta jiga ta aina, sai haki take kuma tana sassarfa kamar za ta faɗi ƙasa, amma sai ta jure. Ko da suka iso kan wani ƙaton dutse, sai barewar nan ta fara ƙoƙarin isa ƙarshen dutsen. A nan ne jarumi Nazimir ya tsaya, ya zaro kibiya guda ɗaya daga cikin kuttun kibbau ya aza a kan bakar. Sannan ya taɓe yana mai saita barewar nan. Yayin da ya gama taɓewa da saita iya ƙarfinsa da iyawarsa, sai ya saki kibiyar. Cikin tsananin gudu da ƙarfi kibiyar ta tafi ta saki gadon bayan barewar, ta faso ta cikinta ta ɓulla waje. Take barewar nan ta ɓata ƙasa matacciya. A sannan ne Nazimir ya waiga bayan sai ya arba da Gimbiya Luzaiya, wacce ta zauna dirshan tana kallon abin da ke faruwa cikin nuna al'ajabi. Nazimir ya yi murmushi a gare ta, ita ma ta yi masa, fuskar tana nuna yabawa bisa jarumtarsa. Kawai sai Nazimir ya nufi inda wannan barewa ke kwance da nufin ya ɗauko ta. Ba zato ba tsammani sai ya gansu suna saukowa ƙasa daga saman wannan dutse. Ba wasu ba ne face Bardil, Bagon da kuma sauran baradan abokan tafiyarsa. Ko da su Bardil suka yi arba da jarumi Nazimir kuma suka ga Gimbiya Luzaiya a bayansa, sai suka cika da tsananin farin ciki. Nan take suka rugo gare shi, shi ma ya rugo gare su. Take aka rungume juna cikin murna ana mara misaltuwa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka ɗauko barewar nan aka sauko daga kan dutsen nan. Nan dai aka gasa barewa, kowa ya kalaci, sannan aka shiga hira, inda jarumi Nazimir ya baiwa su Bardil labarin abubuwan da suka faru bayan rabuwarsu. Al'amarin da ya ƙara jefa su matuƙar al'ajabi kenan. Bayan nan sai Bagon ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai abokina, ka yi sani cewa bayan rabuwarmu da ku mu ma mun sha baƙar wahala sakamakon gamuwa da muggan namun jeji da kuma nau'i nau'in 'yan fashi, amma duk sai da muka fatattake su muka tarwatsa su. A hakikanin gaskiya ba mu taɓa tsammanin za mu sake saduwa da ku ba, domin mun zata kai da ita duk kun hallaka a lokacin da kuka faɗo ƙarƙashin tsaunin nan mai kwazazzabo. Tuni mun yanke wa kanmu hukuncin cewa ba za mu koma can ƙasarmu ba muddin ba mu gan ku ba, sai dai mu ci gaba da rayuwa a cikin jejin nan har ajalin mu ya riske mu, domin mun san cewa idan muka koma ba tare da biyan buƙatar sarki ba, gaba ɗayan mu mun zama gawa." Ko da jarumi Nazimir ya ji wannan jawabi, sai ya ajiye zuciya, sannan ya dubi Bardil da Bagon ya ce, "Ya ku abokaina, ku yi sani cewa tabbas na ji a jikina cewa ɗayanmu ba zai sake mutuwa ba har sai mun isa gida lafiya tare da biyan buƙatar sarki. Sai dai baƙin cikin rabuwa da abokanmu shine babban abin damuwarmu." Yayin da jarumi Nazimir ya faɗa haka, sai idanun Bardil da Bagon suka ciko da ƙwalla, suka kama kuka, shi ma sai ya taya su. Al'amarin da ya sa Gimbiya Luzaiya ma ta tuno da mahaifinta, mahaifiyarta da kuma ƙasarsu kenan. Ita ma dai bata san sa'ad da ta fara zubar da hawaye ba, dan haka sai ta miƙe ta koma gefe guda ta zauna ta ci gaba da kukanta. Sai kuwa sauran barada sai Sai suka hamu da tausayi, suka yi shiru da zuhun cikin juyayi. Nazmur ya kama hannun Baradit Labagon ya za su zuwa gefe guda suka keɓe, sannan ya dube su ɗaya bayan ɗaya sa'ad da yake goge hawayen idanunsa. Ya ce, "Ya ku abokaina, ku yi sani cewa jikina ya yi sanyi, haka kuma zuciyata na buga, ma'ana ina jin tsoro da faɗuwar gaba bisa abin da zai faru gare mu bayan mun isa gida. Jikina yana bani cewar akwai wani mugun abu da zai faru a gare mu dangane da sakayyar azzalumin sarkinmu zai yi mana, domin halinsa ne cutar da talakawansa waɗanda suka kyautata a gare shi." Yayin da Badar da Bagon suka ji wannan batu, sai duk hankalinsu ya tashi, sai shiga tunani. Nazmur ya katse tunanin nasu da cewa, "Ni kam a yanzu tausayin Gimbiya Luzaiya ya shige ni, har ina jin cewar kamar ba zan iya danƙa ta a hannun azzalumin sarkinmu ba. To amma fa idan na yi tunanin sai na ga cewa ba mu da wata mafita, don haka dole ne na miƙa ta, in ba haka ba wa rayuwarmu da ta iyayenmu na cikin haɗari."
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba.